Malam, yar uwata ce kafin a yi bikinta ana binta azumi guda uku. Bayan an yi bikin bata rama ba. To kuma yanzu malam gashi Allah ya mata rasuwa. Shin zan iya rama mata azumin guda uku?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za ki iya rama mata. Shi in aka mutu aka bar azumi, shari'a ta yadda ana rama mutum, ko a rama azumin ko a ciyar. Idan uku ne ta ce ko huɗu? Uku. To za a ta iya rama azumin kwana uku. Za ta iya ɗaukan kwano uku na shinkafa ko gero ko dawa ko wake ta bayar a madadin azumin, ba sai ta yi ba. Ana iya rama azumin, ana iya cirwa a madadinsa in dai mutum ya mutu. Sannan wanda zai rama masan, ɗa yana rama wa mahaifa azumi, mahaifa suna rama wa ɗa azumi, ɗan uwa yana rama ɗan uwa azumi, miji yana rama matarsa azumi, mace tana rama mijinta, masoyi yana rama masoyi azumi. Wanda duk ƙofa a buɗe take. Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara. A yi ƙoƙari a rama mata ɗin. In so samu ne a yi maza a ba da ciyarwar, domin haƙƙin Allah shine mafi cancanta a biya. Kai ya zama da ta zama tana cikin rayuwar barzahu a makale, domin barzahu tana da matsala. In mutum ya je da wani bashi, daman likafanin ma cire shi ake, domin likafanin na annabi ne alayhi salam. Ai magana hasken nan, idan mutum ya mutu, in aka ɗebi wannan ruwan aka wanke shi, ba wankan ba shari'a ba ce ta annabi alayhi salam, to wannan wankan da ake masa da shi da filasta wadda likita yake wa gaba in ta karye ɗaya suke. In aka yi wa mutum filasta, ruwa ba zai taɓa gurin ba, iska ba za ta shiga ba. In aka wanke shi yawan kutas, duk wani bala'i na kabari ba zai taɓa shi ba, an masa filasta. Amma aka bar wani guri da lam'a, sai wuta ta taɓa shi ta nan. To haka likafanin yana da kima saboda shari'a ce ta annabi alaihi salam. In ya je da laifi sai a cire likafanin, ba za a yi masa azaba da wani likafanin ba, za a cire shi, sai a yi masa abin da ake so na abin da yi. Idan akwai bashi sai an biya, sannan zai wuce. Wannan shi ma abu ne na lura. Akwai ran da wani ya rasu za a yi masa sallah, annabi alaihi ya ce ana bin sa bashi, aka ce sai ce ba zan masa sallah ba. Sai wani ya miƙe ya ce Rasulullah zan biya, na ɗauki bashin ni ya komo kaina. Sai annabi alaihi masa sallah. Kashi gari sai tambaye wance ce ka ko biya bashin nan? Sai ce ban biya ba. Alaihi salam ya masa shiru. Rana ta biyu annabi alaihi salam ya ce masa ka biya bashin nan? Sai ce Rasulullah ban biya ba. Sai annabi alaihi masa shiru. Rana ta uku annabi alaihi salam ce ka ko biya masa, ka biya bashin nan? Sai ce ban biya ba. Rana ta huɗu ka biya? Sai ce na biya. Sai ce sai yanzu fatarsa ta yi sanyi, duk da ka ɗauke masa. Da ba a ɗauke masa ba a san iya abin da zai gamu da shi ba. Daman ziga zigin wuta kawai za a juyo masa na jana ga fufufufu tana buƙatar cire masa wani likafa na sa masa kayan bursuna. Kowaye a nan wallahi ya mutu da bashi haka za a masa. Bahaushe yana daga cikin sharrinsa ya karɓi kuɗi ya ƙi biya, sai ya ɗauka kamar wasa ne, ina mutuwa zai gamu da wannan bala'i. Duk addu'ar da za a taru ana yi masa, ai ta sauke-sauken Ƙur'ani, Allah ba zai janye wannan ba sai in an biya. To so da ka yi sauri, ko da ciyarwa ce, a yi maza a ciyar a madadinta don ta kuɓuta daga wannan bashi na Allah da yake kanta. Wadda kuma da yake da wani azumi a kansa, to ya yi ƙoƙari kafin irin haka ta same shi, a yi ƙoƙari ya warware shi da kansa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.